أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. Baya kai, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da saduwa wannan masallaci mai albarka, masallacin Umma Mox da ke nan Tudun Wada a garin Maiduguri. Yau yammacin Asabar, 1 ga watan Rabi'u Thani, shekara ta 1443, da kuma ya zo dai da 6 ga watan 11 miladiya ta 2021. Majalisin mu na karatun littafin Ash-Shama'il Muhammadiyya na Abu Isa Tirmizi, muna babu ma ja'a fi dhahiki Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, babin da zai karantar da mu irin yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ke yin dariya. Satin da ya gabata mun ɗauko hadisan da ke cikin babin, hadisai biyu suka rage mana. To za mu ƙarasa su, sai mu ɗauki wata mas'ala da take da alaƙa da shi babin kuma sai mu tattauna ta insha Allah. Hadisi na daga shi sai na ƙarshe ce haddathana Qutaybah bin Sa'id qala haddathana Abu al-Ahwas an Abi Ishaq an Ali bin Rabi'a. Abi Ishaq ya ce ya samu labari daga Ali bin Rabi'a. Qala, yake cewa shahidtu Aliyan, ya ce da idona na ga Ali bin Abi Talib utiya bi dabbatan liyarkabaha, an ka masa wata dabba domin ya hauta. Falamma wada'a rijlahu fi rikabi, lokacin da Ali bin Abi Talib ya daura kafarsa a jikin matakalar da ake taka hau dabbar, qala, sai ce bismillahi. Sayyidina Ali sai ce da sunan Allah. Falamma stawa ala zahriha, lokacin da ya daidaita akan gadon bayan dabbar, qala, sai ce alhamdulillah, dukkan godiya ta tabbata ga Allah. Thumma qala, sannan sai Aliyu ya sake cewa subhanallazi sakhkhar lana hada, tsarki ya tabbata ga wanda ya hore mana wannan, kenan wayannan dabbobin da muke hawa. Wama kunna lahu muqrinin, mu ba mu kasance masu mishi da'a ba. Wa inna ila rabbina lamunqalibun, tabbas mu masu kumawa ne zuwa ga Ubangijinmu. Thumma qala, sannan sai Ali bin Abi ya sake cewa alhamdulillahi salasan, ya ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah har sau uku. Allahu akbar salasan, ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar sau uku. Subhanaka inni zalamtu nafsi. Sayyidina Ali sai ya ce tsarki ya tabbata gare ka ya Allah, tabbas lalle ni na zalunci kaina. Faghfir li, Allah ka gafarta min zaluncin da nawa kaina. Fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta, ya Allah tabbas na sani babu mai gafarta zunuban bawa sai kai kadai ya Allah, ba wanda isa yafe bawa zunubi sai Allah. Thumma dhahika, sannan Ali bin Abi Talib sai dariya. Fa qultu lahu, Ali bin Rabi'a ya ce sai na ce wa Ali bin Abi Talib, min ayi shay'in dhahikta, wai me yasa na kai dariya ne, me ya faru, game da me kake yin dariya ya amiral mu'minin, ya kai shugaban mu'minai? Qala, Sayyidina Ali sai ya ce ra'aitu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce da idona kamar yadda kake gani na yanzu kai ma da idona na ga annabi sallallahu alaihi wasallam sana'a kama sana'atu, ya aikata irin abin da na aikata. Thumma dhahika, sai na ga manzon Allah yayi dariya. Fa qultu, sai irin tambayar da kamin nima na wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irin wannan tambayar, nace ya manzon Allah, min ayi shay'in dhahikta ya rasulullah, ya manzon Allah wai menene sa ka dariya ne ya ma'aikin Allah? Irin tambayar da kamin ita nawa manzon Allah. Qala, annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce inna rabbaka la ya'jabu min abdihi idza qala, Allah madaukin sarki yakan yi mamaki, Allah yana yin mamaki ga bawansa idan ya ce rabbi ghfirli dhunubi, Allah gafarta min laifuffukana, Allah gafarta min zunubina. Allah yakan yi mamakin wannan bawa. Innahu la yaghfiru dhunuba ghayrak, Ai Allah babu mai gafarta zunubi kuma bayanka. Idan ba Allah ba, ba wanda yake gafarta bawa zunubinsa. Da haka idan bawa ya ce Allah ka gafarta min zunubi na, ba wanda yake gafarta min sai kai Allah. Allah sai mamakin wannan bawan ya ce ikon Allah. Wannan bawan ya sani ni yawa laifi, kuma ya san babu wanda isa ya fi masa sai ni, kuma ya zo ya gurfana gare ni, ya kaskantar da kai, ya roƙe ni abin da ba wanda isa sai ni. Allah sai mamakin wannan bawa. Allah sai gafarta ma zunubinka. Allah gafarta mana zunubanmu. Hadisin ƙarshe. حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا محمد بن عبد الله الأنصاري قال حدثنا عبد الله بن عون عن محمد بن محمد بن الأسود عن عامر بن سعد قال قال سعد سعد بن أبي وقاص yake cewa laqad ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam dhahika, ya ce da idona na ga annabi sallallahu alaihi wasallam yayi dariya yawmal khandaqi, a ranar yaƙin gwalalo, ranar da aka yi cincirin da mutanen garin Makka 10,000 suka za su yaki sabon manzon Allah 'yan tsirare da ke cikin garin Madina. To a ranar wannan yaƙin hatta bari nawajizahu, ya ce na ga manzon Allah yayi dariyar da har ma mun ga fiƙoƙin manzon Allah sun bayyana saboda dariyar. Qala qultu kaifa kana? Shi Amir ibn Sa'ad ya ce sai na tambayi babana Sa'ad ibn Abi Waqqas cewa ya baba, wai yaya hakan ya kasance? Ta yaya manzon Allah har yayi dariya? Mu da muka ji manzon Allah bai fiye yin dariya ba, ta yaya manzon Allah har yayi dariya zama fiƙoƙinsa sun bayyana? Qala, sai baban yake ba da labari cewa kana rajulun ma'ahu tursun, akwai wani mutum yana da makarinsa, makari abin garkuwa da ake kariya da shi a filin yaƙi. Wa kana Sa'ad ramiyan, Sa'ad kuma ya kasance mutum ne sharp shooter, ya iya seti, ya iya harbi, da haka ya kasance ƙwararre ne wajen harbi. Wa kana yaqulu kaza wa kaza bitursi yughatti jabhatahu, shi wannan arnan sai yake yin haka da haka, yana kare fuskarsa da goshinsa da wannan garkuwar don kada a harbo kibiyar same shi. Ya ga Sa'ad ya auna shi, yana gudun kar Sa'ad ya harbe shi ya same shi, don ya san Sa'ad sharp shooter ne. Fa naza lahu Sa'adun bi sahmin. Sa'ad ibn Abi Waqqas sai zare kibiya ta musamman dan shi wannan mai buya din. Ba junin shi buya ba, to bari a yi taking target a kansa. Da haka sai zare kibiya ta musamman dan ya yi targeting shi wannan mutumin. Falamma rafa'a rasahu ramahu, mutumin in yi haka da garkuwarsa, in ya dan leka ya ga ana harbi sai ya yi, in ya leka to Sa'adu sai ya yi setinsa. Mutumin Sa'ad ya auna a lokacin da mutumin zai daga kai da lokacin da yake miyarwa, daga yanayin movement ɗin jikin shi ta ƙasa, Sa'ad ya gane yanzu ya ɗago. Sa'ad sai ya auna daga nan zuwa inda yake, idan na harba kamin ya ɗago, a lokacin da zai ɗago kibiyar ta taji inda yake. Sai wannan calculation ɗin. Da haka falamma rafa'a rasahu ramahu, yana ɗago kansa Sa'ad kuma ya harbo kibiyar. Da haka ba daman ya koma, falam yukhti hadhihi minhu, yani jabhatahu, yana ɗago kan kamin idan shi ma ya fito inda zai ga kibiyar ta kuma taho ba, kawai kibiyar ta same shi. Sa'ad bai kauce, bai kuskure wa goshinsa ba. Wan qalaba rajul, mutumin sai ya hantsila saboda ƙarfin harbin, ya tuntsira ta baya. Wa shala birijlihi, da aka yi faɗi kafafun shi kalli sama. Fa dhahika an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya dariya hatta badan nawajizahu, har sai da nan ma fiƙoƙin manzon Allah suka bayyana. Qala qultu, sai na ce min ayyi shay'in dhahika, sai na tambayi baba na ce wai baba to me yasa manzon Allah dariya? Qala ya ce min fi'lihi bir rajuli, saboda abin da wannan mutum yake aikatawa na yayi dabara yayi hikima, kuma duk da ba shi hikimar shi bata kuskure masa daga kibiyar Sa'adu ba, sai da Sa'adu ya same shi. Da haka wannan sai ya bani dariya. Wannan hadisi yana cikin Sunan Tirmizi, hadisi ne mai rauni. Dan haka a wannan darasin akwai sabuwa da za mu fahimta. Annabi sallallahu alaihi wasallam asali mutum ne ba mutum ba ne mai dariya gaskiya. Manzo Allah ba mutum ne mai yawan dariya ba. Sannan hasali ma hani yake daga yin dariyar. Annabi ya hana. Yace la takthiru ad-dahik, kada ka dinga yawaita dariya.
Fa inna kathrata adh-dhahiki mitul qalb. Manzo Allah ya ce yawan dariya yana kashe zuciya. Wa anna abada al-qulubi inda Allah al-qalbul qasi. Wa inna abada al-qulubi inda Allah al-qalbul qasi. Manzo Allah ya ce kuma mafiya zukata mafi nesantuwa da Ubangiji su ne zukatan da suka ƙiƙashe suka bushe. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi hani daga dariya, za mu ji hadisan su da yawa sati mai zuwa. Annabi yayi hani. To amma kuma wani abin da zai baka mamaki, shi ma yake sallallahu alaihi wasallam ya hana dariyar amma kuma yana yi. Wasu darussa guda biyu nake so mu ɗauka a nan. Darasi na farko shine duk inda kaga manzon Allah yayi dariya bai rasa nasaba da abu guda biyu. Abu na fari shine a matsayin shi na dan adam. Inna ma ana basharun mithlukum yuha ilai. Ni mutum ne kamar ku. Abin da ka san yana iya sa dan adam dariya, ana iya samu shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irin wa'annan abubuwan sa shi dariya. Shi na wanda ya gani yanzu na wannan mutumin ya hantsila ta baya, yanayin yadda mutumin ya hantsila kafafuwan suka kalli sama, ko kai ma in ka kula abin zai baka dariya ai. To manzo Allah ana samun irin wannan ɗabi'a ta dan adam, wani lokacin ya ga haka yi dariya. Allah ya sa mun gane, ana iya samun wannan. Sannan kuma idan abu ya zama ya burge manzon Allah, ya bashi sha'awa, musamman abin da ya shafi Ubangiji ya burge manzon Allah, nabi yana yin dariya. Wannan shine abu na biyu. Sai kuma akwai dariyar da manzon Allah ya hana. Ita kuma ita ce dariyar da za mu ji hadisan sati mai zuwa wadda ya hana. Da wayannan wadda yayi sai mu hada mu ji to wace irin dariya ce shi manzon Allah yake yi kuma wacce ce ya hana. A kowane lokaci ka ji manzon Allah an rawaito yayi dariya, to akwai darasi a cikin dariyar. Kawai ka ɗauki wannan ka sa cikin rayuwarka. In ka ji an ce yau a wajen nan annabi yayi dariya, to akwai darasi. Allah sa muna ganewa. Kamar misali, akwai hadisin Amr ibn al-As, yana cikin Sunan Abi Dawud, hadisi na 334, yake cewa ihtamaltu fi lailatin barida, ihtalamtu fi lailatin barida. Yace na yi mafarki, da na yi mafarki sai zama mani ya fito min. To sai zama babu yadda zan yi tunda kaga mani ya fito min, dole sai na yi wanka. Da aka fi karwati zati fi gazwati zati salasil. Amr ibn al-As ya ce a lokacin da muka tafi yaƙin gazwati zati salasil, kin yaƙin kaca, ya ce sai na ji tsoron idan na yi wanka da ruwa, kaga lokacin ba su da kayan dumama ruwa kamar yadda muke da sirushu a yanzu, muke da su gas, muke da su itace da wuri a hura ruwa, ga tukunya, kuma yana a daji ne ma. Yace sai zama ina sai na tsorata da cewa fa idan na yi wanka zan iya mutuwa, zan iya mutuwa. Da haka wanne yasa sai na samu waje kawai na buga hannuna, na shafa fuskata, na shafa fuskata. Dan Allah yake cewa fatayamma Musa idan tayyiban famsahu bi wujuhikum wa aydikum minhu. Allah ya ce ku shafa fuskokinku da hannayenku daga ƙasa, ku yi taimama a waje mai tsafta. Yace daga ne wannan taimama sun sai na yi sallah da sahabbaina, kuma ni liman. Ni mai janaba da ban samu ruwan wanka ba, na yi taimama, ni na ja mutane sallah. Da kuma ya ce wannan sallan ma sallan asubahi ce. Su wannan abokanan tafiyar tawa sun san cewa na yi mafarki kuma babu ruwa. In ma akwai ruwa yana da sanyin da in na yi amfani shi zan iya halaka. Da aka ya ce sai garin Allah da ya waye sai suka gaya manzo Allah cewa fa ya Rasulullahi, kaga Sa'adu Amr ibn al-As kai jiya fa ga abin da ya faru da shi da daddare, kuma an waye gari ba a samu ruwa ba, ko an samu ruwa amma yana tsoron in yanka da shi zai halaka. Ya manzo Allah ya yi mana sallah bai yi wanka ba, bai yi alwala ba da taimama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ya Amru, manzo Allah ya ce ya kai Amr ibn al-As, sallaita bi ashabika wa anta junubun, yanzu kai ka je kawai mutanen ka sallah, kawai abokanan tafiyar ka sallah alhali kana da janaba a jikinka. Yace ina jin manzo Allah ya faɗa min wannan, sai na bashi labarin, fa akhbartu bil ladhi mana'ani min al-iktisal, sai na bashi labarin abin da hana ni yin wanka, cewa ya manzo Allah na ji tsoro ne, in na yi wanka zan iya halaka fa ya manzon Allah. Wa qultu, ya ce har ma na kafa hujja da ayar Qur'ani, gashi Allah na cewa inni sami'tu Allah yaqul, na ji Allah yana cewa wala taqtulu anfusakum, kada ku kashe rayukanku, inna Allaha kana bikum rahima, Allah madaukin sarki mai jin kai ne, mai tausayi ne gare ku. Shi yasa ya manzo Allah ina gudu in na yi wankan zan iya kashe kaina, zan iya halaka. To sai na ga gwandan haƙura, tunda Allah ya ce yana da jin kai na tausayi gare mu, kada mu kashe kawunan mu. Shi yasa ya manzo Allah ne kuma ne taimama kawai. Fa dhahika rasulullah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai dariya, walam yaqul shay'an, annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce komai ba. Al-Azim al-Abadi littafin Aunul Ma'bud yake sharhin wannan hadisin a juz'in na fari, Al-Khattabi da yake sharhi Sunan Abi Dawud mai littafin Ma'alimus Sunan, duka suka ce a dan akwai da yasa manzo Allah ya dariya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa dariyan ne dan ya nuna masa cewa abin da yayi ba laifi ba ne. Idan da a ce laifi yayi, da manzo Allah zai ɓata rai. Ɓata ran kawai da manzo Allah zai gane cewa abin da yayi kuskure, gaba kar ya sake. To amma dariyar suka ce daidai take da manzo Allah ya amince da abin da yayi, abin da yayi daidai ne, kamar ya ma bashi goyon baya ga ma in buƙata ta kama kuma yayi ne. Ai dariya farin ciki ne kika ta, ba bakin ciki ba. Yadda da abu ne kika dariya, ba rashin yadda da shi ba. Yace shi yasa suka ce Annabi sa a nan manzo Allah yayi dariya, saƙon ya isa zuwa ga Amr ibn al-As na abin da manzo Allah yake so isan masa, shi yasa yayi dariya. Yanzu kaga a nan wani abu ne na wa'azi na sako, manzo Allah yayi dariya wajen isar da sako gare shi. Allah ya sa mun fahimta. Akwai ruwayar na Aisha, ita ma tana cikin Sunan Abi Dawud, hadisi na 1173, take cewa mutane sun kawo kukansu, sahabban manzon Allah mazauna garin Madina sun kawo kukansu zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam game da matsalar ɗaukewar ruwan sama da aka samu a garin Madina. A tsakiyar damuna sai Allah madaukakin sarki ya jarrabi mutanen garin Madina, ruwan sama kawai ya ɗauke. Kama a zamanin yanzu, kaga damuna bata kai ga lokacin tafiya ba, kawai sai ta tsaya. To haka ya zama amfani ya fara, yana buƙatar ruwa, kuma ruwa ya ɗauke. Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka gaya masa haka, sai sa aka ɗauko masa mimbarinsa. Ya ce a kai min filin da nake yin sallar Idi. Babban fili ne, ba masallaci ba. Aka kai wannan mimbarin aka ajiye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan Annabi ya ce a shelanta mutane, a gaya musu cewa rana kaza za mu fita, kowa ma ya fito domin a zo a yi sallar roƙon ruwa. Da haka manzon Allah ya sa rana aka shelanta a gari, kowa ya ji, aka sa lokaci, an kai ma mimbari an ajiye. Aisha radiyallahu anha take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya fito a lokacin da garjin rana ya taso, ke lokacin da rana ta taso kaman kace irin 9, 10, 11 haka a wannan tsakanin. Manzo Allah sai ya fito, manzo Allah ya zauna akan wannan mimbarin nasa. Da ya zauna akan mimbarin sai yana kallon mutane, yayi kabbara, ya gode wa Allah, sannan sai ya ce lalle ku kun kawo kukanku zuwa ga ɗaukewar ruwan sama da ya faru a gidajenku, kina a unguwanninku da garuruwanku, kun kawo kukan ɗaukewar ruwan sama. Sannan kuma da kuma jinkirin da aka samu na ruwan sama bayan ya ɗauke, kuma gashi ya yi jinkiri bai dawo ba. Ka san abu ne, wani abu ne kamar ba abin damuwa ba a ce a cikin damuna an yi kwana ɗaya, biyu, uku ba a yi ruwa ba. In aka yi a kwana uku za a ce a ba damuwa ai ko yau, amma a ce ya ɗauke kuma bai dawo ya ɗau tsawon lokaci, to shine manzo Allah yake cewa kun kawo kanku zuwa ga kun kai kanku zuwa ga Allah cewa ruwan sama ya ɗauke a garuruwanku da gonannakinku, sannan kuma gashi har yanzu bai dawo ba. Kuma an abani zamani, a wannan lokacin da kuma ake buƙatar ruwan, lokacin da ya kamata a ce ana ruwan ne. Kamar mu ne suka ce a August a yi sati 2 ba a yi ruwa ba, kaga za a ce kai ba lafiya ba, ya kamata a fita roƙon ruwa, an saba wa Allah, Allah ya fushi da al'umma. Da aka gara marakumullahu an tad'u, manzo Allah sai yake cewa hakika Allah madaukin sarki ya muku alƙawari da ku roƙe shi, wa wa'adakum an yastajiba lakum, Allah kuma ya muku alƙawari idan kun roƙe shi zai ansa muku. Qala rabbukum ud'uni astajib lakum, Ubangijinku ya ce ku roƙe ni, tabbas zan ansa muku. Dan haka Allah ya muku alƙawari cewa zai ansa muku. Sun maƙala, manzala sai ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, dukkan yabo ya tabbata ga ubangijin dukkan halittun duniya. Arrahmanir rahim, Allah shine mai jin kai, Allah shine mai tausayi. Maliki yawmiddin, Allah shine mamallaki mai cikakken mulki a ranar tashin kiyama. La ilaha illallah, Annabi sai ce na shaida babu abun bautawa bisa dacewa da shi sai Allah shi kadai, ya fa'alu ma yuridu, Allah yana yin abin da ya ga dama, abin da yake so. A tsakiyar damuna ruwan sama ya ɗauke. Da haka ba abin da Allah ya so ya zai yi ba. Eh, haka Allah ya so, kamar mu a August ka ce tsakiyar August sai a wata sati 2 ba ruwa, sati 3 ba ruwa. Haka Allah ya ga dama, ko ba a isa a jawo ruwan ba. Da haka sa manzo Allah ya ce yaf'alu ma yuridu, Allah yana yin abin da yake so. Allahumma, manzo Allah sai ya ce ya Allah, anta Allah, ya Allah kai ne Allah. Ka duba inda manzo Allah yake gwada Allah zai roke shi. Allahumma anta Allah, ya Allah kai ne Allah. La ilaha illa anta, babu abin bautawa bisa dacewa da cancanta sai kai kadai ya Allah. Alganiyu, Allah kai ne mawadaci, ka wadata da komai ya Allah. Kenan in ma laifinmu ne, in ma kuskurenmu ne, in ma wani abu muka yi ya Allah, Ya sa ka ɗauke mana ruwan sama, Allah ai kai mawadaci ne, ka wuce da sanin mu ya Allah. Kai mawadaci ne Allah ga dukkan abin da muke, Allah ka wadata. In ma kafirci aka, Allah ka wadata da bautar mutane. In ma sa maka, Allah kai mawadaci ne. In ma ki ba da zakka ne, Allah kai mawadaci ne. Ya Allah kai ne mawadaci, wa nahnul fuqara'u. Manzo Allah sai ce ya Allah mu dukkan mu na mabukata ne a wajenka. Babu wanda bai da buƙata wajen Allah. Misali Usaimin ya ce idan kana ganin komai Allah ya maka, baka da buƙatar komai wajen Allah, ya ce to kai artificial numfashinka naka, kar ka sha iskar Allah. Zai yi? Ka ce ba za ka sha iskar Allah ba? Kinan ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah. Dole dai kana da buƙata a wajen Allah. Anzil alaina da gai. Manzala sai ce ya Allah ka saukan mana ruwan sama. Ya Allah ka saukan mana ruwan sama. Ba saukarwa kadai ba, waj'al ma anzalta lana quwwatan wa balagan ila hin. Allah kuma ka sanya ruwan saman da zai sauko ya zamanto ƙarfi ne gare mu ya Allah. Akwai lokacin da ruwan sama zai sauko ya raunana ku ai. Idan yanzu ruwan sama yayi yawa ya zama ambaliya, ya rusa gidaje, ya lalata amfanin gona. Ƙarfin ku yanzu komai da ku baya yi. Ruwan raunana ku yayi, shi yasa manzo Allah ya ce quwwatan, Allah ka sa ya zamanto ƙarfafa ne gare mu, wa balagan ilahin. Kuma ya Allah ruwan idan ka kawo shi, ya Allah ka tsayar mana shi ya dinga zuwa, kar ya ƙara ɗaukewa har zuwa lokacin ɗaukewar sa yi. Kenan ya Allah kada ruwan ya ƙara ɗaukewa a lokacin da ake buƙatar sa. Allah ka sa ruwan ya dinga zuwa mana gwargwadon buƙatar mu yadda zai ƙarfafe mu ya Allah har ya kai lokacin ɗaukewar sa sai ya ɗauki ya Allah. Ka duba addu'a yadda samu tsari a bakin manzon Allah. Sun marfa yadayhi, manzon Allah sai ɗaga hannayensa masu albarka. Falam yazal fi raf'i, annabi bai gushe ba hannunsa a ɗage hatta ba da bayad ibdi, yana ɗagawa yana ɗaga har sai da aga farin hamatar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Summa hawwala ila nas zaharahu. Dama na faɗa muku a farko yana kan mimbarin sai yana kallon mutane. Daga nan manzon Allah sai ya juya wa mutane baya, ya kalla alƙibla. Da yana kallon sa yanzu ya juya musu baya. Wa qallaba aw hawwala rida'ahu, mayafinsa da ke jikinsa hannun dama manzala sai mai da shi hagu, hagu ya da shi dama. Wa huwa rafi'un yadayhi, a haka lokacin hannunsa na sama ya juya. Summa aqbala ala nas, manzala sai sake juyawa ya kalli mutane. Wa nazala, ya sako daga kan mimbarin sannan dama yana kan mimbarin yayi wacce maganin, ya sako fa salla raka'atayn, manzala yayi nafila raka'a biyu. Fa ansha Allahu sahabatan, annabi yana idda da sallah kawai sai ga girgije ya haɗu, gajimare ya haɗu. Fara'adat wa barakat, yayi cida rugugugugu rugugugu wa barakat, yayi walqiya yayi walqiya, kina za a yi ruwa. Nafila raka'a biyu fa annabi na kana yana gama sallar daga kan da za a yi ba aka fara jin rugugugu wa wul wul wul, an fara walqiya. Sallallahu alaihi wasallam. Thumma umtirat, thumma amtarat. Kafin ka ce me, kawai wannan girgijen da haɗuwarsa da ƙaransa da walƙiyarsa duk da saukar ruwan bai wuce ɗan lokuta kaɗan ba, kawai sai ruwan sama da mamako bi iznillah, da izinin Allah, kawai ruwan sama ya sauko. Falam yati masjidahu hatta salatu siyul, daga filin idi kafin manzon Allah ya zo masallacinsa da ke cikin gari, kwalbati kwalbati gaba ɗaya sun cika sun shafe, ba a ganin kwalbati. Garin tafiya an baka kula ba sai ka faɗa rami. Kwalbati gaba ɗaya kwatamin gari da kwalbati duk sun shafe. Falamma ra'a sur'atihim, annabi da ya ga mutane sun fita a guje, wannan ya fita a guje, wannan yana sauri, wannan yana gaggawa, ilalkin zuwa ga gidajensu domin a je a tari ruwa a gyaggyara, a je gida kan ruwa ya bige su. Rahika, annabi da ya ga wannan ya fita, ɗazu an zo ga jikin kowa a mace ana ta addu'a, yanzu ruwa sama ya sako, kowa ya fara gudu, kowa ya fara gudu domin abin buƙata ya zo. Dahika, annabi sai dariya hatta badad nawajizahu, nan ma manzo Allah ya dariya har sai da fiƙoƙinsa masu albarka suka bayyana. Faqala, a lokacin manzo Allah ya ga sahabbai suna ta gudu ya dariya, sai ya ce ashhadu anna Allah ala kulli shay'in qadir. Manzo Allah ya ce tabbas lalle na shaida Allah madaukin sarki mai iko ne bisa dukkan komai. Ka duba fa, an daga fara sallah kafin a gama ruwan sama ya sauko. Allah mai iko ne bisa dukkan komai, wa inni abdullahi wa rasuluhu. Annabi ya ce kuma tabbas na shaida ni bawan Allah ne kuma ni dan aikin Allah ne. Haka ya ta faruwa manzo Allah yana khutba. Wani sahabi ya ce ya manzon Allah, dabbobi suna ta mutuwa, amfanin gona ya manzon Allah yana ta bushewa, mutane ma saura kaɗan su fara mutuwa. Annabi ya ɗaga hannu Ya ce Allah amana ruwa. Annabi yana kafin annabi ya sauke hannunsa yana addu'a na kan minbari, kamin ya sauke hannun shi cigaba da kuɗuba har hadiri ya haɗu, ruwan sama ya sako. Kafin ka ce mai ruwan sama ya sako, ana sallah ruwan sama ya sako kawai. Ana fita daga masallaci sai gudu. Tunda manzo Allah ya addu'a a wannan juma'a ruwan bai tsaya ba sai da aka yi sati ana har wata juma'a mai zuwa. Wannan mutumin ko ne dawo ya leko ta window ya ce ya Rasulullah, halakatul amwal. To fa gaskiya ya manzo Allah fa shukan mu gaba ɗaya fa ambaliya yana so ya kashe ta. Dabbobi suna so su mutu. Gidaje yana sun ɗauko hanyar rushewa. Sai manzo Allah ya ɗaga hannu ya ce ya Allah hawalaina wala alaina. Ya ce Allah a kai mana gonannakin mu da dajikan mu da lambunan mu, Allah ba a kan mu ba. Duk inda manzo Allah ya haka da hannunsa kawai sai kaga yana haka kawai sai ga ruwan ya bar wajen yayi can. In manzo Allah ya haka sai ruwan ya koma can. Sabai suka ce kafin a gama sallar juma'a mun fita rana har ta gwalle. Sallallahu alaihi. Kaga a nan ma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wani abu da yake tabbatar da annabtarsa. Yake nuna wa al'umma cewa lalle fa shi annabin Allah ne, kuma Allah mabuwayi ne mai iko ne bisa dukkan komai. Wani abu ne da ya faru na ikon Allah. Manzo Allah sai yayi dariya. Akwai ruwayar Zaid ibn Arqam tana Abi Dawud a wajaje guda biyu, shine hadisi na 2269 kuma shine hadisi na 2270, suna bin juna. Yake cewa utiya Ali radiyallahu anhu huwa bil Yaman. Ali bin Abi Talib lokacin a ƙasar Yaman an zo masa da wasu mutane waqa'u ala imra'atin fi duhurin wahidin, mace ce guda ɗaya baiwa, da bai wannan baiwa ta yi jinin al'adar ta yi wanka, da ta yi wanka sai mutane guda uku a bayan yin wankan ta tana cikin tsarki kenan, tana mai da kausinta, mutane guda uku daban-daban duk suka nemi ta suka tara da ita. Fasa al-ithnain, sai Aliyu ya tambayi mutum biyu, mutum ɗaya biyu uku ne, ku gane ƙadiyar nan, an kawo wa'annan ɗaya biyu uku sun tara mace ɗaya ta mutu, baiwa ce. Aliyu sai ya tambayi mutum biyu, kai da kai, a tuqirrani li hadha bil waladi, kai da kai kun yarda dan na wannan ne, da mata yi ciki, kai da dan na wannan ne? Wannan biyu suka ce ba mu yadda ba, ba mu yadda nashi ba ne. To shikenan, kai da kai kun yarda na wannan ne? Suka ce ba mu yadda ba. To kai da kai kun yarda na wannan ne? Suka ce mu yadda. Kaga yanzu kowanne an hada mutum biyu su ba da shaida akan dan na mutum biyu sun ki yadda. Aliyu sai ya haka. Da haka fa aqra bainahum. Ali bin Abi Talib sai ya ce to yanzu dan nawa yake? Gashi dai dukan ku kun tara ita a bayan tsarki ne. A bayan tsarki ne. Da haka yanzu dan nawa yake? Fa alhaqal fa aqra bainahum. Sai na Ali sai to na san me zan yi. Ban yi muku ƙuri'a. Ali ya musu ƙuri'a, sai ƙuri'a ta fito akan wannan cewa wannan ne mai ɗan. An gano sannan? Ɗan da ita wannan baiwar ta haifo ɗan na wannan ne. Fa alhaqal walad bil ladhi sara alaihi alqur'a. Ali sai to kai tunda ƙuri'a ta faɗo a dan mun rasa mai ɗa. Ƙuri'a ta faɗo a kanka, ɗauki ɗanka ne. Wa ja'ala alaihi thuluthai diyya. Matar ta haifi yaron kuma amma ta mutu. Mun gano sannan? Ita baiwar ta haifi yaron kuma amma ta mutu. Sai to tunda an baka ɗa, zaka biya, za a raba diyyarta baiwar gida uku, shine raƙumi 50. Za a raba gida uku. Idan aka tunda baiwa ce, idan aka raba gida uku zaka biya biyu cikin uku. Su kuma su biyu za su biya ɗaya cikin uku tunda duk sun neme ta ai. Kun gane karatun? Da haka Aliyu ya wannan hukunci a ƙasar Yaman. Sai wani ya zo garin Madina sai ya ce ya manzo Allah ka san wani abu da ya faru a garin Madina a garin Yaman kuwa? Manzo Allah ya ce me faru? Ya ce ai kaji wani case zo gaban Sayyidina Ali. Mutane guda uku ne suka tara mace a bayan tsarki. Mace ta samu ciki. Kowa ya yarda ya tara ita amma macen garin haihuwa ta mutu. To amma yanzu ana neman waye da, waye mai da, kaji abin da ya faru. Da aka ambata manzo Allah labarin yadda Aliyu ya kesin da irin yadda ya dinga cewa kai da kai kun yarda na wannan ne, kai da kai kun yarda na wannan ne, ya dinga irin wannan biyu sako ya sabarwa ɗaya. Fa dhahika. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ga abin ya bashi dariya. Manzo Allah ya dariya hatta badan nawajizahu, har sai da fiƙoƙinsa masu albarka suka bayyana. Wanda yake tabbatar maka hadisi da muka ta ɗazu na Amr ibn al-As cewa yin hakan da manzon Allah ya na dariya kine ya tabbatar da wannan hukuncin ya halatta a yi shi a musulunci. Inda bai halatta ba la yaji takil bayan a waqtil haja, manzon Annabi da ba zai shi ba, ko kuma inda bai yadda ba da zai bata rai. Ko Yin dariyan da yayi, Imam Shafi'i da Imam Ahmad suka ce da aka samu irin wannan case ɗin, to ƙuri'a za a yi. Ana da hanyoyi da malamai suka ci hanyoyi guda biyu na tabbatar da haka. Hanya ta farko shine ko da a yi ƙuri'a. Hanya ta biyu shine ko a nemi alƙafa. Alƙafa shine wanda ya san yanayin mutane. Akwai mutumin daga ya kalle ka zai ce kai jinin gidan suwa ne, kai jinin suwa ne, kai ɗan suwa ne. An gane? To ko dai a yi ƙuri'a ko a samu ƙafa. To sai suka ce ma malamai suka ce idan aka samu wani alƙafa irin wannan masanan ya ce wannan ɗan ɗan wane ne, sai shi wanne ya ce ba ɗana ba ne, kenan bai karɓa ba? To yanzu ya za a yi? To sai a yi ƙuri'a. In aka yi ƙuri'a in ta faɗo kansa, to yanzu bai da damar ya ce bai yadda ba, dole ya karɓa. Tunda ƙuri'a wani abu ne wanda ba wanda yake da zaɓi, Ubangiji ne ya nuna. Allah sa mun gane. Nan ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi dariya dan tabbatar da wani hukunci na addini. Muna ganewa kuwa? Akwai ta riwaya daban ta Adi ibn Hatim. Hadisi na cikin Sahih Bukhari, hadisi na 1916. Yana cikin Muslim ma hadisi na 1090, Abi Dawud ya rawaito shi hadisi na 2349. Yana Tirmidhi hadisi na 2971. Adi ibn Hatim yake cewa lokacin da Allah ya saukar da faɗin sa na cewa wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu siyama ila al-layl. Lokacin da Allah ya saukar da faɗin sa dake cewa ku ci ku sha har sai farin igiya ko farin zare ya bayyana a gare ku daga baƙin zare, to sai ku bacci ku bar sha, ku ci gaba da azumin ku har sai kun kai zuwa faɗuwar rana. Qala Adi ibn Hatim ya ce to da na ji wannan ayar fa akastu iqalan abyadun wa iqalan aswad fa wada'ahuma tahta wisadati. Yace sai na ɗauki farin zare da baƙin zare, sai na je na samu fulona, sai na sa su ƙarƙashin filona, kawai na ajiye su. Da lokacin sauri na tashi na fara cin tuwo. Ina cin tuwo ina dubawa, ina cin tuwo can sai daga fulona an kalli zare ga a bana gane, bana bambance fari da baki. Ina cin tuwo har gari ya waye raɗau. Lokacin da fara ganin farin zare da bakin zare ya bai, ka gari ya gama wayewa ai. Yace fa amsaktu, sai na kama baki na. Kai, ni ma kana da abin da ne sai na ga kai, gari fa ya waye fa ina cin tuwo. Fa zakartu zalika li rasuli. Yanzu kai abu ya baka dariya ba? Ni sai na ambata manzo Allah labari cewa fa ya manzo Allah, jiya an yi wani saurin. Kaji abin da ya faru. Fa dhahika. Annabi ya dinga ya dariya. Fa qala sai ya ce inna wisadatka al'arid. Manzo Allah ya ce lalle ku in dai har ka iya sa wannan kaidul abyad din, farin zaran da bakin zaran ƙarƙashin fulanka, annabi ya ce lalle kuwa fulanka yana da girma. Abin da ake nufi da farin zare da bakin zare fa shine ketawan alfijir fa. Kaman ka ce fulansa, faɗin fulansa ya kai girman kudu da yamma, a kudu da arewa. Yace amma har wannan faɗin daga kudu zuwa arewa ya shiga ƙarshen fulanka, ka gansu ƙarƙashin fulanka, annabi ce lalle fulanka babba ne. Annabi yayi dariya. Annabi sai yake cewa innamal lailu wan nahar. Abinda Allah yake nufi da farin zare da bakin zare shine yini da dare. Idan alfijir zai keto zai hanka da dare baya, da haka wannan layin da yake ja tsakanin haske ya taso shine farin zaren, da layin da ake tura sa na duhun dare shine bakin zaren fa. Annabi ce ai ba magana ake akan zare a zare na sa gashin fulo ba wannan ake magana ba. Wa qala Usman ibn Affan yake cewa inna ma huwa sawadil layl wa bayadun nahar. Abin da ake shine babin nan duhun dare da kuma hasken yini. Wannan ma ga wannan ruwaya kaga ta ƙara tabbatar cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin dariya idan buƙata ta kama. Anan malamai suka ce manzo Allah bai ce to fa azumin nan naka bai yi ba sai ka kaga dai an ya tabbatar da ya waye gari na cin tuwayi, amma bai manzo Allah bai ce masa a azumin nan naka sai ka rama. Ijtihadi yayi sai ya kuskure. Annabi ya faɗa mana man ijtahada fa asaba falahu ajran. Wanda yayi ijtihadi na dacewa da wani abu ya ce da shari'a sai ya kuskure yayi dace, yana da biyu. Wanda ya ijtihadi ya kuskure bai da zunubi, kuma aikin nasa yayi, kuma yana da dama guda ɗaya. Anan ya ci abincin shi da safe, amma azumin sa yayi raɗau. Shi sa manzo Allah bai ce rama ba. Dariyar da manzo Allah ya tabbatar da azumin nashi yayi, bai ce rama ba. An Allah ya samu fahimta. Akwai ta riwaya daban da take ƙara tabbatar mana annabi yana yin dariya idan buƙata ta kama, musamman abin da ya shafi tabbatar da abu akan addini. Misali, akwai riwaya da take cikin Sahih Bukhari, hadisi na 110936, tana Muslim ma Hadisi na 1111. Abi Dawud ya rawaita wajen guda biyu, shi hadisi na 1390 kuma shi da 92. Yana ma Darimi hadisi na 1769. Yana Tirmizi hadisi na 724, yana Ibn Majah hadisi na 2671. Abi Huraira yake cewa utiya rajulun nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, wani mutumi ya zo ga annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi yana zaune cikin sahabbai, sai ya ce halaktu, ya ce ya manzo Allah na halaka. Manzo Allah sai ya ce ma sha'anuka, annabi ce kai kuma me matsalarka, me yasa kake cewa ka halaka? Qala, sai ya ce waqa'atu ala imra'ati fi ramadana, ya ce wallahi ya manzo Allah da ayinin ramadana da rana naje na tara da iyalina. Qala, annabi sai ya ce fa hal tajidu ma ta'ti raqaba, kana da wadatar da zaka iya yanta baiwa? Qala la, ya ce aya manzo Allah wallahi ban da kun da zan yanta baiwa. Qala fa hal tastati'u an tasuma shahrayn mutatabi'ain, annabi ce zaka iya kai azumin wata biyu a jere kwana 60 ba tsayawa? Qala la, ya ce a'a haba ya manzo Allah, guda 30 ma da kowa yana yi ma na kasa haƙuri, na tara da iyali, ballanta na azumin da kowa baya yi ni kadai nake a gari. A ya manzo Allah ba zan iya ba. Manzo Allah ce shikenan. Fa hal tastati'u an tu'ima 60 miskina, manzo Allah ce zaka yi ciyar da miskinai guda 60? Qala la, ya ce aya manzo Allah gaskiya ba zan iya ba. Ha, saboda ban da shi. Qala ijlis. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai cewa ala ba da sa'a, sai su samu waje ka zauna. Zauna nan. Kawai sahabin ne kuma gefe zauna, ya san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai samu masa mafita. Annabi ba zai iya barin al'ummarsa cikin damuwa ba. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anitum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Manzo Allah ya ce samu waje ka zauna, annabi zai sanye ka mafita. Fa utiya annabiyyu bi araqin fihi tamrun, can sai an ka aka kawo wani basket, babban basket cike da dabino. Fa qala annabi sai tasaddaqa bi hadha, manzo Allah ya ce ɗauka je ka ba miskine kai sadaka da shi, shikenan matsalarka ta kare. Qala ya rasulullah, sai ce ya annabin Allah, in je in bawa miskinai sadaka, ma baina labataiha ahli baitin afqara minna, wallahi ya manzo Allah tsakanin bangon Madina gaba ɗaya babu gidan da ya gida na talauci. Annabi ya gane me yake nufi ai, me yake so a bar masa ya cinye. Yana yin wannan, yana wani crossing da manzo Allah ya gane. Fa dhahika, manzo Allah ya dariya, ya ci ikon Allah, yanzu kai bawan Allah, ai dole abin ya ba manzo Allah dariya mana. To yanzu shi ya ji yayi abin da ya da rana, an hana ko bayan yayi wannan matsala, abin nan kafara ta hau kansa, kuma kafara ma ya ba wasu ya ce a'a shi abin shi ya cinye. Tana yahu har sai da haƙwaran gaba na manzo Allah suka bayyana. Manzo Allah yake cewa faɗi mu iyahum, annabi to shikenan ɗauka ɗauka ɗauka. Ya je gida ya ce matarsa ai wa mai taqillaha yaj'al lahu makhraja. Kin ga na fita babu tuwo. Ya ci ikon Allah gashi mun yi abin da muka yi, kuma wallahi sanadiyar abin da muka yi ma Allah ya ƙara kawo arziki, ga abinci ya zo. Eh, annabi sallallahu alaihi wasallam ba su abinci, da haka abin ya ba manzon Allah dariya. La ilaha kafin azhar ko bayan azhar. Kawai sai aga manzon Allah ya farka yana dariya. Ta ce ya manzon Allah me yasa ka dariya? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wallahi a mafarki nan na Allah yana mun wasu mutane za su hau kwale-kwale. Wannan tekun da ke jikin Jaziratul Arab, Mediterranean Sea, za su hau shi. Kal muluki alal asirra. Manzo Allah ya ce kamar da yake son sarakuna akan gadon mulkin sa haka za su hau wannan kwale-kwalen. Sai da ce ya manzon Allah ka roƙan min Allah ya sanya ni cikin wayannan mutanen da za su yi wannan tafiyar. Manzo Allah sai ya ce kina cikin su. Annabi ya koma bacci, ya sake mafarki, ya farka yana dariya. Ta ce ya manzo Allah me yasa ka dariya? Ya sake gaya mata wannan abin. A karo na uku sai manzo Allah ya ce anti minal awwalina. Annabi ce ƙarshe ma ke kina cikin mutanen farko farko da za su fara tafiya yaƙin. Anas yake cewa ita wannan matar fata lokacin tana bata da aure tana bazawara, fa zawwajaha Ubadah bin Samit. Ubadah bin Samit sai ya aure ta. Da aka fagaza fil bahari sai ya ɗauke ta zai tafi da ita yaƙin da za a tsallaka tekun nan. Da aka zai tafi yaƙin sai tafi tare da ita. Lokacin da aka gama yaƙin ana dawowa sai kawo mata wani alfadari. Musa alfadari ba? Yawwa, ubansa doki uwarsa jaka. Sai kawo mata akwai bagla akwai nagla. Bagla shine ubansa doki uwarsa jaka. Nagla kuma ubansa jaki uwarsa godiya. Godiya. Mamacin doki. Da aka dai kawo mata wannan alfadarin domin ta hau, kamun ta hau kawai wannan dokin sai ya mata harbi.
Da ya harbe ta tana faɗuwa kawai sai wuyanta ya karye. Ita Ummu Haram ɗin. A take wuyanta yana karyewa ta faɗi ta mutu. Kaga kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam a nan yayi dariya saboda ya ga wani abin da zai faranta al'ummar sa rai, shine za a samu budin wani yaki da za a je. Da ga idan manzo Allah ya ga wani abu da zai faranta masa rai addini, nan ma yana yin me? Yana yin dariya. Akwai ruwa ɗan Abbas tana Abi Dawud. Kawai ya ɗaga kanshi zuwa sama. Da manzo ya ɗaga kanshi sama, kawai sai daga manzo Allah yana dariya. Kun gano sanan? Annabi na zaune a kan rukunin yamani, kawai sai na ɗaga kanshi sama, kawai sai na ga yana dariya. Sai manzo Allah ya ce Allah ya tsine wa Yahudawa har sau uku. Inna Allah harrama alaihim shuhum. Allah ya haramta musu cin kitse. Amma sai suka tara kitsen, suka siyar, suka ci kuɗin kitsen. Sai manzo Allah ya ce daga yau ku ji. Haramun ne ku sai da shi ku ci kuɗin sa. Akwai wani hadisi dogo yana cikin Sahih Muslim, hadisi na 2942, yana Abi Dawud hadisi na 4326. Fatimatu bintu Qais take cewa na ji mai shelan manzon Allah sai yana yin shela cewa fa lalle a tare a tare zuwa sallah. Tace dama haka yake idan manzon Allah zai yi wani announcement. Tace sai na fito a gida na yi sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da manzon Allah ya gama sallar sa gaba ɗaya sai ya hau kan mimbarin sa ya zauna. Da manzon Allah ya zauna kan mimbarin sa kawai sai magana dariya. Yana dariya. Sai take cewa sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa liyalzama kullu insanin musallahu. Manzo Allah ya ce kowa ya zauna inda ya sallah, kar kowa ya tashi, kowa ya zauna inda yake a cikin sahunsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce wa sahabbai, kun san me yasa na tara ku? Suka ce Allah da manzo suka san me yasa ka tara mu. Manzo Allah mu sani ba. Manzo Allah sai ya ce na tara ku ne ba dan in gaya muku wani abu da zai tsoratar da ku ba, ba kuma dan gaya muku wani abu da zai kwadaitar da ku ba. Sai dai na tara ku ne, kun ga wannan mutumin Tamimad Dari, mutum ne banasari da ya zo ya same ni ya mun mubaya'a ya musulunta, kuma ya sanar da ni wani labarin wani abu wanda ya dace da abin da kullum nake gaya muku akan Dujal. Gashi nan dai banasare ne musulunta, ba ma balarabe ne ba da tana ce a dan uwana ne balarabe ya zo yana so ya ƙara goya magana dan uwansa ba, a'a banasare ne, kirista ne da. Da haka ya zo ya faɗa abin da yake goya magana ta baya. Ya bani labari cewa sun hau kwale-kwale suna tafiya a cikin teku, shi da wasu mutane 'yan ƙabilar Banu Lakham da ƙabilar Banu Jizam, kusan mutum 30 yana cikinsu. Da aka sai zama igiyar ruwa, mun san dokin ruwa ba, raƙumin ruwa, mauci. Igiyar ruwa ya ta dinga wasa da su. Da haka wannan yasa sai suka mance, suka rikicewa hanyar da za su bi su dawo gida. Da haka sai suka rikice kusan wata ɗaya suna ta yawo akan teku, sun gagara samun hanya. Da haka suna ta tafiya, ya za su samu mutum su yi tambaya ko samu ɗan wani tsibiri su yi tambaya ina ne hanya. Sai suka samu ɗan wani tsibiri, island, tsakiyar ruwa ana ɗan samun ƙasa a cikin wannan tsibirin. Da suka zauna sai suka samu kwale-kwalensu sai suka hau wannan tsibirin. Da aka suka wannan tsibirin sai suka ga wata dabba. Dabbar Tamim yake cewa kanta ya ciccure, sannan gashin dabbar kai ya ciccure, sannan kuma tana da gashi. Anal jassasa, ta ce ni ce jassasa. Shi yasa Allah yake cewa idza waqa alaihim laqam akhrajna lahum dabbatan min al-ardi tukallimuhum anna nasa kanu bi ayatina la yuqinu. Ya ƙarshen kiyama za ta fito da daga ga mutane cewa wannan dan wuta ne, wannan dan aljanna ne, wannan dan wuta ne. Za ta daga ga mutane, kowa zai ga mashi gidansa. In tariqu ila hadha rajul, sai dabba take ce musu ku tafi zuwa ga wancan mutumi wanda yake cikin dan wancan dan ɗakin bukkan nan. Shi kun fi buƙatuwa zuwa ga labarinsa sama da ni labarina. Ku je ku same shi. Da suka je sai suka samu wani mutumi, sun sifanta mana yadda wannan mutumin yake. Yake cewa lamma sammat lana rajulan fariqna minha an takuna shaytana. Da ta sifanta mana mutum ita wannan dabbar, dabba ce mai magana. Sai muka ji tsoron fa kai wannan dabbar kada zama shaydaniya fa, kada zama shaydan, ya dabba kuma na magana. Tace ya ce Tamim ce sai muka yi sauri muka tafi zuwa ga inda wannan dan bukkar da wannan mutumin yake. Sai muka ga wani mutumi a'azamu insani, mutumin da tunda muke ba mu taɓa ganin mutum mai girma irinsa ba, babba sosai. Sannan Wa ashadduhu wasaqatan majmu'atin yadahu ila unuqihi. Yace ba taɓa ganin mutumin da yake da girma da kaukaurin jiki ba, amma sai dai an haɗa hannayensa guda biyu an sa masa kaca an ɗaure shi a jikin wuyansa. Sai ya tambaye su game da Nakhl Baisan. Yace ku kai in tambaye ku mana. Suna zuwa fa. Su kai in tambaye ku ya labarin dabinin Baisan. Baisan wata alƙarya ce malamai suke tana cikin ƙasar Sham, ƙasar Syria a yanzu. A ruwayar Muslim ma qala hal tathmiru. A ruwayar Muslim ta shi wannan hadisin, wannan ruwayar Abi Dawud nake ka, amma ruwayar Muslim ya ma tambaye su cewa wai wannan lambun Baisan da ke ƙasar Syria yana fitar da yaya har yanzu? Muka ce masa kwai daga sai yana fitar da yaya. Sai ya ce to shikenan, saura kaɗan ta fitar da yaya. Babban lambu ne a duniya, ana tarihinsa a wancan lokacin. Ya ce saura kaɗan ya fitar da yaya. Ya ce ya labarin ainihin zugur? A ruwayar Muslim yake cewa ya labarin ruwanta yana nan da yawa, kwarin wannan wajen yana nan da yawa. Ya ce ƙwarai, suka ce ai ƙwarai, ai kwarinta yana nan kuwa, da shi ake ɗiba ake wa lambunan da ke cikin shi gaba ɗaya bayi. Sai ce yawwa, ita ma ruwanta ya kusa kafewa, ruwanta ya kusa kafewa. Sai ce wayin nabiyul ummi? Yace ya labarin wannan annabin nan wanda bai iya rubutu bai iya karatu ba? Sai suka ce ai ya ma fito, ai mun ma sahabbansa ne. Daga ya annabin nan ya bayyana. Yace mutanensa sun kore shi a garinsa. Suka ce an kore shi a garinsa. Yawwa, ya koma wani gari ma abocin dabinai da ita. Aka ce ƙwarai ya koma. Yawwa, an karɓe shi, an karɓe shi. Yace alhamdulillah, lokacin fitowa ta yayi. Yace ana al-masihu dajjal. Yace in ba ku san da ba, ni ne masihu dajjal. Yushiku an yu'zana li fil khuruj. Yace saura iris, yanzu kan lokaci ya riga ya ƙare na wannan daurin da aka yi. Yanzu saura iris ina jira a mun izini ko in fita. A saura iris fa an cire shekara 1434 fa. A saura iris ɗin nan. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce innahu fi bahri Sham. Manzo Allah ya ce Dujal yana cikin wani kogi yanzu haka yana ƙasar Syria, awul Yaman, ko kuma yana cikin kogin da ke Yaman. La bal min qibali mashriq. Manzo Allah ya ce a'a, yana ta wajen mahudar rana kenan Syria, yana kogin da ke Syria a yanzu haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna hannunsa zuwa ga mahudar rana gabas, yace kogin da yake ciki yanzu yana ƙasar Syria Sham, yana nan yanzu haka. Kaga yanzu daga ya fito shikenan ko? In Allah da ba zai same mu ba. A nan ma haka manzo Allah yayi dariya saboda ya ga wani abu da ya faranta masa rai. Abinda kullu yake faɗa ga wani nan ya zo ya tabbata. Akwai ruwaya da tana cikin Sahih Muslim. Hadisi na 400 cif, yana Abi Dawud a waje guda biyu, shine hadisi na 784 kuma shine hadisi na 4770 747. Anas dan Malik yake cewa wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dan fara bacci haka, irin shi ya dan rintsa kaɗan, kawai sai muga ya farka. Da ya daga kansa sai muka ce ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya dai ya farka yana dariya. Sai muka ce ya manzo Allah, me yasa ka dariya? Me yasa ka dariya? Manzo Allah sai ya ce yanzu nan an saukar min da wata sura. Wannan surar manzo Allah yake cewa ita ce Bismillahir rahmanir rahim, inna a'tainakal kautsar fasalli li rabbika wanhar. Manzo Allah ya kai ta har ƙarshe. Allah ya baka wani sai sahabbai suka ce Allah da manzo ne suka sani, ba mu sani ba. Manzo Allah sai ya ce innahu naharu, wani kogi ne, kogi babba. Allah madaukin sarki ya mun alƙawarin sa ya bani shi a gidan aljanna. Wa alaihi khairun kasirun. Manzo Allah ya ce kogin na alkhairai masu yawa. Alaihi haudun, a cikin wannan tekun kogin annabi ce akwai su ƙoramai ƙanana ƙanana, taraddu alayya wa alaihi ummati. Manzo Allah ya ce al'umma ta su dinga zuwa ga wannan ƙoramai ƙanana ƙananan ranar kiyama. Aniyatu adadil kawakib. Manzo Allah ya ce idan da zaka sha ruwan tekun, manzo Allah ba wanda zai hankali gaba, ba wanda zai wani sha ya baka, a'a, a yawan su ya kai yawan taurarin sama. Annabi kaga da yake an gaya masa wani abu na kiyama da zai burge shi yana so sai ya dariya. Akwai wata riwaya tana cikin Muktasar Shama'il Muhammadiyya na Abu Isa Tirmizi, wannan Shama'il Muktasar din hadisi na 296 za mu zo shi. A yana Abi Dawud ma hadisi na 4773. Anas yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance babu mutumin da kai shi kyan hali. Yace wata rana Annabi ya aike ni, sai na ce ba zan je ba.
Kasa wanka da yaro, Anas yana ƙarami, shekara 6 aka shi gidan manzo Allah. Sai ya ce annabi ce Anas zo ma ke kasuwa. Sai na karɓi kuɗi, sai ya ce ba zan je ba. Yace kuma amma wa fi nafsi an azhaba. Yace amma a raina wallahi tafiya zan yi. Da yake manzo Allah na san mutum ne mai rahama mai jin ba zai dake ni ba. Amma a raina tafiya zan yi zuwa ga abin da manzo Allah ya aike ni. Yace da na fita kuma sai aka yi sa'a, sai na sami yara a cikin kasuwa suna wasa. Abin ga da yaro. Yace ni ma sai na shiga cikin wasan. Muna ta wasa, muna ta wasa. Can ya ce sai na ji an kama kaina, an riƙe haka. Ƙiyata aka kama aka riƙe haka. Kaga ko ya zaka duba ga waye wannan ai. Yace ina daga kai kawai sai na ga annabi ne. Ya aike ni, ya jira, ya jira, ya jira ban dawo ba. Yace da na juya sai na ga manzon Allah ne. Faqala annabi sai ya ce ya Unaisu, ya kai dan yaro Anas, ka ji dan Allah. Ya masa laifi amma ba zagi, ba hantara, har ma da rashe ce ya Unaisu, ya kai dan yaron nan Anas, izhab haythu amartuk, ka tafi inda na aike ka. Izhab, tafi inda na aike ka. Qultu na'am, ya ce to nace to annabi ana zahibin ya rasu yanzu ma ku ya manzo Allah zan tafi, wallahi yanzu na zan tafi. Anas yake cewa wallahi na yi wa manzon Allah hidima shekara 7 ko shekara 8, ya ce ko shekara 9, ya ce wallahi manzon Allah bai taba ce min Anas me yasa ba kai kaza ba, kuma bai taba ce min ya Anas me yasa kai kaza ba. Wannan hadisi yana cikin Sahih Bukhari ma da Muslim, hadisi ne ingantacce, bai da wani ƙura a kansa. Yana Abu Dawud hadisi na 4932. Aisha take cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo a Tabuka, da ya shigo gidana a dan kusurwar daki hakan nan, sai na dan ja labule hakan dan rufe kusurwar daki na. Da haka da manzo Allah ya shigo, daga labulen da manzo Allah zai sai iska ta biyo shi, sai ta daga wannan labulen na dan katange kusurwar ɗakin nawa. Manzo Allah sai dan ga ƴan mata na, ƴan tsanana kenan, ƴan tsanana, baby baby na. Manzo Allah sai gansu. Sai manzo Allah ya ce Aisha, su kuma wayannan su me da su me da su me? Tace manzo Allah wayannan banati ƴan mata na ne. Manzo Allah da ya ga ƴan mata na Aisha kenan ƴan tsananta. Annabi sai kuma ya gan shi da fuka fukai fa, tace haba ya manzo Allah, amma sami ta annabi Sulaiman khailan laha ajniha, baka ji annabin Allah Sulaimanu yana da ma doki da ma ba fiffike biyu ba, fuka-fukai ma yake da shi ba, dan ni na masa guda biyu. Ai na annabi Sulaiman fuka-fukai yake da shi, ai na wani takaita biyu na masa. Fa dhahika hatta badat da wajizahu. Mazala da Aisha ta faɗi wannan abin ya dinga dariya, yayi dariya har sai da haƙwaransa guda biyu fiƙoƙin suka bayyana. Akwai ta riwaya daban ta Ibn Dan Abbas tana Bukhari, hadisi na 676. Yace wani balaraban ƙauye ya zo jan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce ya manzo assalamu alayka. Sai ya ce assalamu alayka ya gulamu bani Abdul Muttalib. Yace amincin Allah ya tabbata gare ka ya kai dan gidan Abdul Muttalib. Ka san dan ƙauye ai. Al-arabu ashaddu kufran wa nifaqa. Laraban ƙauye ba control. Yace amincin Allah ya amince tabbata gare ya kai dan Abdul Muttalib. Mazala da ya gane dan ƙauye ne. Sai ya ce wa alaika, ya ce kai ma haka. Ya ce ni mutum ne daga cikin dangin mamarka. Dan ƙauye kenan. Shi na zo daga cikin bani akhawalika, na zo daga cikin dangin mamarka, kenan dangin kawunnanka. Min bani Sa'ad bin Bakrin, na zo daga cikin kabilar Banu Sa'ad bin Bakrin. Wa ni daga ganin dan aiken mutane na ne, kuma ni tawaga ne ni kaɗai ma. Ya ce wa inni sa'iluka, ya ce zan tambaye ka. Fa mushaddidun mas'alati, kuma zan tsananta maka wajen maka tambaya. Annabi ki ga haka ba? Zan tambaye kuma zan matsa ma, zan tsananta ma wajen maka tambaya. Kuma ina maka magiya. Dan Allah ina roƙonka ina maka magiya. Duk abin da zan karɓa a hannunka, to ina karɓa ne a madadin kabila ta gaba ɗaya.